Kullum muka tashi yin Turanci, ko da yaushe muna amfani da basic language ne, as in basic English language da muke amfani da su masu sauƙi. So lokaci yayi wanda zaka dinga ɗan caccanja wayannan abubuwa masu sauƙin zuwa ɗan abubuwa advance wanda sun ɗan fi kama aji. Saboda haka a nan na kawo, zan dinga kawo su, kuma na ƙoƙarin kawo muku wanda ya kamata ku replace da su. A duk lokacin da zaka ce sorry, ka yi amfani da apologize. Sorry yana nufin kamar mutum ya yi haƙuri kenan, ko kuma ka bada mutum haƙuri, za ka iya ce sorry. So za ka yi apologizing a matsayin ka ce sorry, za ka ce apologize. Kun gane ko? Apology ko apologize. Sannan problem, problem kun san shi ma English ne, words ne wanda yake nuna matsala ko? So in akwai matsala, za ku ce dama there is a problem. So a madadin ka ce problem, za ka ce issue. There is an issue. Kun fahimta? So issue ɗin nan yana nufin problem ne. Kun fahimta? Matsala kenan. Sannan akwai improve. Improve yana nufin inganta abu ko? Kamar in ce you have to improve your English language. Ya kamata ka inganta turancinka, ko ba haka ba? Ko improve your business. Ya kamata ka inganta kasuwancinka. So improve a nan, a madadin ka dinga using improve, za ka iya cewa enhance. Enhance duk tafiyarsu ɗaya, yana nufin inganta abu. Kun fahimta? So a madadin ka dinga ce improve, za ka cewa enhance. Sannan kuma akwai wannan idea. Idea yana nufin kamar ra'ayi ko? Sai a ce, "What is your idea on this?" Mene ra'ayinka akan abu kaza ko? So idea ne yana nufin ra'ayi. So a madadin ka using idea, sai ka ce concept. So can you tell me any concept about this? Ka faɗa mun ko kana da wani ra'ayi akan abu kaza. Kun fahimta? So definitely duk inda ka ga idea, za ka iya canjawa da wannan concept, duk abu ɗaya ne kawai. Kawai wannan is more advanced ne. Kun fahimta? Yana nufin ra'ayi. Sannan muna da wannan many. Many ɗin nan muna yawan amfani da shi wajen nuna abu masu yawa. Fasaran shi shine da Hausa, many yana nufin masu yawa. Kun fahimta? So a abu in kana so ka ce ka nuni da abun da suke da yawa, za ka iya cewa numerous, numerous, numerous. Wato yana nufin suna da yawa, abun suna da yawa. Numbers is very big. So za ku using abun a madadin ka using many, za ka iya using numerous, numerous. Yawwa, saboda haka wannan su ne classes namu na advanced and basic. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Kada ku manta ku yi like and share, subscribe to meet in the next video.